Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbin, babi na 17. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Kasa cewa komai ya saboda yanda yake jin kukan bebin har cikin tsakiyar zuciyarsa. Hakan ya tabbatar masa da kukan bebin Ummita ne. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Shiru dukkansu suka yi har sai wanda ya ga sunansa lamba akan wayar. Ya san shi ne, take jikinsa ya mugun mutuwa, raɗaɗin zuciyarsa na dawowa sabo. Shiru na lokaci mai ɗan tsayi suka yi kafin ya iya buɗe bakinsa da ya masa nauyi. Jin ba za su faɗa masa komai ba, ya san sun san ya ji kukan bebin da sauti mai tsanani. Da sauti mai tsananin nutsuwa da sanyi ya ce musu, "Ummita ta haihu ne?" Shiru suka yi, hawaye na gangarowa, mama ta ƙanƙame bebin a jikinta. Shiru ya ɗan yana jiran amsa ta kafin ya sake cewa, "Ummita, ke ce? Kin sauka ɗin ne?" Kuka ne yake ƙoƙarin ƙwacewa mama. Ta miƙa wa Sayid bebin wanda yau ne rana ta farko da ta shiga hannunsa. A tsananin taushin sauti da yake sake ƙara nauyin zuciyarsa ya ce, "Ummita." Kuka mai ƙarfin gaske mama ta fashe da shi ta kasa riƙewa. Saboda yadda yake ambatar Ummitan da ba za ta amsa masa ba har abada sai a lahira ƙila. "Mama," ya furta cikin tsananin mamaki da sanyi yana cewa, "Mama, kuna lafiya? Lafiya kuwa? Me yake faruwa ne wayoyinku ba sa tafiya? Ummita ta haihu ɗin ne, mama?" Maganganunsa kashe mama suke yi. Kukanta na tsananta ta kasa cewa komai. Jin yana jefo mata tarin tambayoyin da ke kashe ta cikin kuka mai ratsa zuciya da kashe jiki ta ce masa, "Abdulaziz, kana buƙatar dawowa gida, muna tsananin buƙatar ka a gida." Rantsa idanuwansa ya abin da yake ji yana fin ƙarfinsa daga lokacin da take kukan. Daurewa kawai yake yi. Da haka cikin tsananin ƙarfin hali da Dauda ya buɗe baki ya ce mata, "Mama, zan ajiye duk abin da nake yi na dawo, ina Ummita? Zan yi magana da ita." Said na jin hakan ya juya ya bar gurin rungume da bebin wadda ta yi shiru a jikinsa tana sauke numfashin baccin da za ta koma. Mama shiru ce ta kasa ba su amsa, kukanta na komowa sabo saboda tsoron abin da bata san ma me za ta faɗa masa ba. Ajiyar zuciya mai sanyi ya sauke a hankali cikin sake nutsar da kansa ya ce, "Mama, na ce insha Allahu duk abin da nake zan barsa na dawo, a kira min Ummita. Mu baki bani amsar haihuwan ba. Ummita na lafiya, yaya bebin ita ma tana lafiya ƙalau? Ko dai da matsala ne, mama?" Wani azababban ciwon da ya taso ya danna zuciyarta da sabon kuka ta saka ta kasa riƙewa ta ce masa, "Abdulaziz, mun yi mummunan rashin da har abada ba za mu warke daga gare sa ba." Shiru ya gama sauraron bayananta da bai gane inda ya nufa ba. Kafin ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya buɗe baki da nutsuwa, sautinsa na sanyaya, ya ce mata, "Mama, me ya faru, me yake faruwa?" Kukan da ya fi na baya ratsa zuciya take yi sosai tana kasa buɗe idanuwanta. Kamar yana gabanta tana breaking ta ce masa, "Mun rasa ta gurin haihuwa." Wani irin numfashin da ya saka mama kasa ƙarasawa ya saki. Da wani irin sauti mai son fahimtar abin da ya kasa fahimta ya ce mata, "Ita Ummita?" Kasa amsawa ta saboda kukan da ya ci ƙarfinta mara sauti. Ɗif, ta ji ya kashewar ba tare da ya ce komai ba. Wani irin jiri ne ya ɗibe sa, ƙafafuwansa suka sare da ƙarfin gwiwa da yake ji duk suka saki ƙasa da sauri. Wayar hannunsa na faɗuwa ƙasa. Yanda hannuwansa ke rawa sosai ya saka ya kasa samun inda wayar take, duk da dai tana gabansa amma sam baya gani. Ƙoƙarin kasa bugawa zuciyarsa take yi amma ya kasa barin hakan. Hannuwansa ya saka ya murza idanuwansa da ƙarfin da ya kusan raunata kansa. Kafin ganinsa ya dawo kaɗan ya dawo ya duba wayar da sauri ya ɗauka, hannuwansa na tsananta rawa. Da ƙyar ya iya gano sunan Alhaji Sa'ad saboda rashin ganin da yake sake rufe idanuwansa kwata-kwata. Ringing ɗin da wayar take duk tafiya ɗaya tafiya take da numfashinsa da yake ƙara sarkewa yana suffocating.
Alhaji Sa'ad cikin nutsuwa ya ɗauki wayar tare da sallama cikin mutuwar jiki. Saboda duk lokacin da ko sunan Abdulaziz ya gani jikinsa ke mutuwa. Ummita ta haihu? Me ya same ta, tana ina? Ina son magana da ita. I want to see her on a video call. Me yake faruwa? Why are you quiet? Me yasa mama take kuka? Ina Ummita? Say something. Alhaji Sa'ad bai zubar da hawaye a rasuwar Ummita ba. Amma take ya ji idanuwansa na ƙoƙarin cikowa da hawayen da ke girgiza zarumtarsa da manyancinsa. Saboda yadda ya ji wani irin mummunan breaking da Abdulaziz ke ƙoƙarin yi a muryarsa. Gabaki ɗaya tambayoyinsa baya hayyacinsa yake jeho su. Babu abin da yake son ji bayan amsa ɗaya. A can ɓangaren, cikin sautin da ya tabbatarwa da Alhaji Sa'ad jikin Abdulaziz ɗin ya tsananin sanyi, da wata iriyar ƙarƙastacciyar murya ya ce, "Ta haihu? Is he okay? I really want to talk her. I'm coming back tomorrow, amma I cannot without hearing from her. Please, please." A cikin wani irin mummunan sauti mai tsananin sanyi da rashin kuzari ko kaɗan. Haka ya dinga maimaita please please ɗin nasa, wadda ta saka Alhaji Sa'ad ƙarasa karyewa, ya sunkuyar da kansa yana shanye hawayensa. Ya buɗe baki shi ma a sanye cikin tsananin rashin kuzari ya ce, "Abdulaziz, kar ka manta dukkan mai rai zai ɗanɗani mutuwa. Ka rasa iyayenka, ka samu dangana. A yanzu ma za ka dangana ne saboda Allah ya riga ya karɓe ta saboda lokacinta ne ya yi. Abin da ta haifa tana nan lafiya ƙalau, ita kam sai dai mu bi ta da addu'a." Ɗif ya ji wayar ta yi ba tare da ya ƙarasa maganar da yake yi ba. Ɗaga wayar ya kalla, tabbas ta yanke. Sake kiraye da sauri yana miƙewa daga zaunen da yake. Ringing wayar take yi har ta yanke ba a ɗaga ba. Sake kiran ya yana fatan ya ɗauka, sai dai har ta kuma yankewa ba a ɗaga ba. Ci gaba yadda kiran tamkar mahaukaci, shi ma yana fatan a ɗaga, amma kuma ba a ɗaga ɗin ba. Ƙarshe ma kwata-kwata shiru ta daina shiga. Damuwa ya ji duk ta cika su saboda bai san irin damuwar da Abdulaziz zai shiga ba. Gashi bai tsaya ya saurare sa ba, baranta ne ya kwantar masa da hankali. Duk da dai ya san babu abin da zai kwantar masa da hankali idan ba addu'a za su dukufa da yi masa ba. Baki ɗaya zuciyarsa kasa nutsuwa ta ji hankalinsa ya kasa kwanciya. Don haka ya ɗauki wayarsa ya kira Said wanda aka siya wa sabuwar waya babba tal. Yana ɗauka ya ce masa, "Said, kun yi magana ne da Abdulaziz?" Numfashi Said ya sauke a hankali kafin ya ce masa, "Ya yi magana da Mama ɗazu, sai dai ba su gama ba ya kashe." Numfashi Alhaji Sa'adu ya sauke yana sake shiga damuwa ya ce masa, "Ina ta kiransa bai ɗauka ba, wa ya sanar da shi?" Cikowa idanuwan Said suka yi da hawaye masu zafi yana kallon bebin da take runguma a jikinsa ta yi bacci. A sanye ya ce masa, "Bebin Umita ce ta sanar da shi da kanta ta iso duniya." Ƙarasa maganar ya yi, hawaye na sauka a kan gefen fuskar har sai da ta ɗan motsa kaɗan. Shiru Alhaji Sa'ad yana sake shiga damuwa da rashin nutsuwar zuciya ya ce masa, "Kukanta ya sanar da shi an haihu kenan?" Kasa magana Said ya, sai daga baya ya ce masa, "Eh. Said, ku yi ta kiransa a samu wani ya magana da shi please, kaji?" "Ok, insha Allahu," Said ya faɗa a sanyaye. Kashewar Alhaji Sa'id ya yi. Take Said ɗin ya fara kira, sai dai ma ko tafiya ba ta yi. Yana sake kiran kuma yake yankewa da kansa. Sake kiran ya dinga yi babu ƙaƙƙautawa, amma babu alamar ma zai tafi. Fitowa ya ba Firdausi bebin ta goya ta, shi kuma ya fita yana sake kiran Hamman. Zuciyarsa na tsananin jin son magana da shi. Saboda tun da aka yi rasuwar nan har yanzu bakinsa da nasa bai haɗu ba. Bayan yana buƙatar jin muryar Hamman ko zai samu sassaucin jin rashin ummin Hamitan da ya yi. Mama ya dawo ya sanarwa ba a samun Abdulaziz. Don haka ita ma ta ɗauko wayar ta, kowannensu yana ta kira amma ba a sa'a. Har dare suna ta kira akai-akai amma sam babu sauyi. Da daddare mama da kanta ta shirya bebin a cikin kayan sanyi masu tsada da kyawu, ta kwantar da ita gefenta. Tare da zuba mata idanuwanta tana tuna ranar farkon haɗuwarta da Fatima, asalin mahaifiyarsa Abdulaziz ɗin.
Wadda tun daga lokacin ƙauna mai ƙarfi da tsafta ta shiga tsakaninsu. Fatima ta tafi ta barta, Inna ma ta tafi ta barta. Ummita ta tafi ta bar su, ita ma ta bar musu ya kamar yadda Fatima ta tafi ta bar musu Ummitan tana ƙarama. A yanzu ba ta san yaya za ta yi da Abdulaziz ba. Ta san duniyarsa ta rushe gabaki ɗayanta. Yaushe zai samu farin cikin zamowa ahali ɗaya da ya rage a zuri'ar Fatima? A yanzu zai sadaukar da rayuwarsa ne gurin kulawa da tattali tare da inganta rayuwar 'yar da Ummita ta bar masa. Yaushe zai samu rayuwar farin ciki da walwala kamar kowa? A yanzu ba san halin da yake ciki ba a can ƙasar da yake samu wannan mummunan labarin. Hawaye ne suka gangaro mata a hankali ta gefen idanuwanta suna sauka akan filan da kanta yake. Ba tare kuma da ta ɗauke kallonta daga kan bebin ba. Wanda ita ma sunan Fatima ne sunanta saboda shine sunan da Abdulaziz yake so fiye da kowanne suna. Kuma shine sunan da ya ce za a saka wa bebin daman idan an haife ta. Saboda ummansa Fatima ce, haka ma ummitansa Fatima ce. Da haka a yanzu ma ga wata Fatimar ya samu, wadda ta san zai iya ba da rayuwarsa a kanta ita ma. Sayyid kwana ya yana kiran Hamman saboda gabaki ɗaya ji shi ma baya cikin nutsuwa. Sayyid kwana ya yana kiran Hamman saboda gabaki ɗaya jiya shi ma baya jin nutsuwa tunda baya tare da su. Ya san yana can cikin mawuyacin mummunan halin da ya fi duk wanda suka shiga. Saboda shi bai da wanda zai rungume sai lallashe sa. Bare kuma kuncin rasuwar Ummita yana ninkuwa ne. Saboda ko gawarta bai samu ya gani ba baranta ne jana'izarta. Wanda har abada ba zai daina jin wannan raɗaɗin ba a zuciyarsa ba kuwa. Shi kanshi Alhaji Sa'ad akai-akai ya dinga sa kira amma kuma baya jin komai. Washe gari sai duka 'yan gidan sai da ya karɓo ya ya dinga kiran. Amma sam duk abu ɗaya ne, ba ta ma da alamar shiga take yankewa. Haka suka wuni cikin damuwa da sanyin jiki suna neman sa amma babu haske ko kaɗan. Washe gari ma hakan ce ta faru har aka sake kwana ɗaya suna kan abu ɗaya. Alhaji Sa'adu suka kira suka sanar masa, ya kwantar musu da hankali da cewar Abdulaziz tun a ranar da suka yi magana ya sanar da shi zai dawo a washe gari. Amma tun da an kwana biyu a sake basa kwana 2 a gani. Ƙila ya ɗaga tafiyar ne saboda shok na rasuwar. Haƙura suka zuba idanuwan dawowar nasa, duk da hakan ba wai sun daina kiran ba ne. Musamman sai da yake jin yana neman sabuwar zarewa. Mama kuma kulawa da bebin yana ɗan hana ta samun lokacin kanta ma. Saboda ga manyanci ga kuma kula da yarinya. Duk da dai ga Firdaus tana kama mata sosai. Duk da ma dai wani abin ba ta iya yi sai dai Firdausin ta yi mata. Ba Alhassan ranar da aka yi bakwai ya iso da manyan raguna guda biyu domin yanka wa jaririyar suna. Da yake ba wani hidimar farin ciki aka yi ba, hakan ya sa addu'a kawai aka yi aka yanka mata. Sunan Fatima aka saka mata kamar yadda suka san Abdulaziz yake da buri. Gwada Baba Alhassan ya iso shi ma Alhaji Sa'ad ya riga da ya siya ragunan suna. Da haka haka aka haɗa ga baki ɗaya aka yanka aka yi sadaka sosai. Tare da yi ma mahaifiyar bebin addu'a da shi kanshi Abdulaziz da ba san halin da yake ciki ba. Baba Alhassan bai koma ba saboda ganin rayuwar kunci da ɗacin da su Sayyid suke yi. Gashi shi ma ya shiga tsoro da damuwar rashin Abdulaziz ɗin. Da aka ya fasa tafiya sai an san halin da yake ciki. Lamarin tun suna lissafi har suka daina. Suka shiga mummunar damuwa da ta take rashin da suka yi saboda kwata-kwata babu Abdulaziz, babu labaransa. Sun duƙufa roƙon Allah da sadaka. Mama ta rame sosai, ciwo yana neman rufe rayuwarta saboda damuwa da tunani. Said ma ya koma ga baki ɗaya ko magana baya yi sosai, daga ɗaki sai masallaci. Wanda yake kusan yini a can yana karatun Alƙur'ani da addu'ar bayyanar Abdulaziz tare da fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Baba Alhassan ma gida ya koma aka rinƙa yi wa Abdulaziz ɗin addu'ar dangana akan rashin da ya yi. Da fatan kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Alhaji Sa'ad ma duk inda zai saka a dubo masa Abdulaziz a bincika masa shi a Italy.
Alhaji Sa'ad duk inda zai saka a dubo masa Abdulaziz a bincika masa shi a Italy abin ya gagara. Saboda dukkanin wasu hanyar communication da za a iya jinsa ko labarinsa ta toshe musu. Saboda Alhaji Sa'ad duk wanda ya sani a ƙasar Italy da zai duba masa shi ba sa ƙasar ma. Daman duka mutum biyu ne ya sani a can ɗin. Bai da mutane a can ba kamar UK ko Greece ba, ko kuma wasu ɗaiɗaikun ƙasar. Da aka shi ma hankalinsa ya tashi sosai, gashi ana maganar wata 3 babu labarin Abdul. Su mama sun koma abin tausayi sosai saboda ciwon tsetse da take yi gadan-gadan. So tattarawa su koma gida. Shi kuma Said yana tunanin ko ta halin yaya ne zai nemi abin da zai kai sa ƙasar da Abdulaziz yake nemo sa. Saboda zuciyarsa raɗaɗi take yi masa sosai, yana ji a jikinsa Abdulaziz na cikin matsanancin hali wanda yake buƙatar mabuƙaci. Mama kuwa ga baki ɗaya a yanzu ta fara gazawa. Da haka Alhaji Sa'ad ya hana su komawa gida, ya ce su zauna a nan, shine zai tafi ƙasar ya dubo Abdulaziz da kansa. Tafiyar da Alhaji Sa'ad ya ce zai yi ya saka mama da Saidu samun ɗan sassaucin halin da suke ciki. Baba Alhassan na jin hakan shi ma ya tattara ya koma gida da yake ya sake zuwa. Saboda yi wa Saidu abin da yake tsananin so. Yana komawa gida ya saka gonarsa ya siyar da rabin hatsin da ya noma a shekarar. Ya yi kwana 2 yana haɗa kuɗaɗen ya dawo da kuɗaɗe mai ɗan yawa kusan naira miliyan 3. Kana ya kawo Said suka kai wa Alhaji Sa'ad akan a tafi da Said ɗin don dubo Abdulaziz ɗin. Ita ma mamajin hakan ta sake samun sanyi a ran da suka rinƙa roƙon Alhaji akan ya tafi da Said ɗin. Saboda kwanciyar hankalinsu ya amince tafiyar da shi ba tare da ya karɓi kuɗinsu ba. Nan take sa aka fara yi wa Said ɗin komai na tafiya, wanda hakan ya saka tafiyar sake samun tsaiko. Baba Alhassan da kufaye da addu'a da fatar komai ya tafi lafiya saboda a zuciyarsa tsoro ya ji yana shigarsa. Mama ma addu'a ta sake dukufa tana yi, gashi a kwanakin nan kullum mafarkin Ummita take yi. Wanda take ganin Abdulaziz ne a cikin wata masifar kila. Zuwa lokacin da Ummita za ta rasu mafarkin Abdulaziz ɗin ta rinƙa yi a mummunan yanayi. Sai gashi ashe rasa Ummita za su yi. Sai da haka ya rinƙa ji kamar zai zare saboda jiran tafiya ya kammala biza ta fito. Karatunsa da Alhaji Sa'ad ya takura masa ya ci gaba da zuwa sosai mai da hankalinsa kamar zai kwana ya tashi a ce ya kammala. Saboda tsananin burin da Abdulaziz ya ɗora akan karatun nasa tun farko. Hakan ya sa duk masifar da zuciyarsa take ciki ya tsaya babu gardama yana buɗe kansa sosai a kansa. Baba Alhassan kuwa komawa ya duk bayan lokaci yana zuwa Abuja yana duba su. Baby Fatima kuwa ana ta rainanta cikin ƙoshin lafiyar ta tana girmanta. Duk da dai bata samu nono ba, jikin nata yayi kyau sosai tana ƙibarta. Anti Maryam saboda ba su da nisa a unguwa ɗaya suke ba ta tsallake ranar zuwa duba Baby Fatima. Haka ma da mama. Wani lokacin kuma zuwa take ta ɗauke ta a can za ta wani sai dare take kawo ta a mota. Dan ba sa bin hanya da ita duk da dai babu nisa sai kuma dole sun shiga motar. Wata ɗaya da sati 2 suka ɗauka kafin tafiyar ta kammalu, nan da nan suka tsayar da ranar tafiya. Mama kallon sai ta ranar da za su tafi yana rungume da Baby Fatima ta zuba masa idanuwa ta kasa cewa komai. Saboda bata ma san me za ta faɗa ba. Baby Fatima ya kalla ya kalli maman ya buɗe.
Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. To ga wannan magani hana zina. Yau abin da ke damuwar mutane, abin da ke cikin al'umma kenan. Wannan shine ake ce ma hana zina, wanda duk macen da wallahi ta tabbatar da mijinta na zina, muka yi mata bayanin yadda za ta yi ta yi wannan. Hajiya isa da gama insha Allahu an yi an gama, don ba za ki koma ganin shi da wannan ɗabi'un ba in Allah ya so ya yarda. Ko 'yan mata waɗanda ke wannan sha'anin, kina son ki hana ƴarki yin wannan abu, to ki zo ki mata amfani da wannan cikin iyawar Allah wanda wani malami ya kawo mana, kuma da yardar Allah in Allah ya so ya yarda, yadda ya kamata kin kai haka nan, hajiya kin wuce da wannan matsala.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye.
Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.